الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi kaifa naqra'ul Qur'an kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Idan mutum yana bibiyan mu ko da yaushe a wannan kafa tamu ta YouTube, yau darasinmu ne na 26, kuma a darasin da ya gabata mun fara magana akan alkalbu. Ƙulna lahu alkalbu, mun ce kamar yadda muka bayar a wancan darasi, wasu malamai suna ce masa al'iqlab, amma sunansa da ya fi shahara inda mu'asirin shine a ce masa alkalbu, kada a ce al'iqlab. Mun ba da ta'arifi lugatan, mun yi bayani a kansa istilahan. To ad-darsu Thani fil qalbi, yasa muka ci gaba da amfani da alkalbu, saboda shine malamai mu'asirin suke ga yafi akan a ce al-iqlab. Yau darasinmu na biyu zai magana shi ma akan alkalbu. Mun ji ta'arifuhu, mun ji istilahuhu. To harful qalbi wahidun wa huwa al-ba. Harafin kalbu guda ɗaya ne duk a cikin abubuwan da muke da su na abin da ya shafi ahkam na annun as-sakina wa tanwin. Watan shi alkalbu shi ke da harafi guda ɗaya rak, sai dai in mun je can wata matsala, amma dai a wa'annan layin su na guda na al-ikfa da al-iklab da al-idgham da al-izhar duk sun fi shi yawan harufa, amma shi yana da harfin wahid wa huwa alba, yujadu inda alba'i bas. Amsilatuhu, misalinsa shine kamar haka, sai ka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لله الأمر من قبل ومن بعد، لله الأمر من قبل ومن بعد. Abinda ake so a nuna maka a nan, wannan annun as-sakina hukmuha al-iqlab li'tiyani al-ba'i ba'daha, wal ba'u huwa harful qalbi, wal ba'u huwa harful qalbi. Kenan idan zaka koya wa mutum sai ka rubuta lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa min ba'du. Kun gane? Idan za a koya wa yara yadda za a rubuta haka za a rubuta shi. Kaga min ba'du, min ba'du. Allah ya turka alqari'u furjatan yasiratan hinama yantiqu bil qalb. Ba a so mutum ya bar furja sagira, wani ɗan ƙofa lokacin da zai furci da ikla. Wanda in Allah ya yarda za mu zo mu kawo bayanai da maganan muhaqqiqun akan wannan. Kenan ana rufe baki ne, hadha huwa al-aslu inda alqalb. Lillahi al-amru min Qablu wa min ba'd. Sannan mutum ya bar bakinsa yadda yake. Wani sai ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Hadha khata. Min, domin ka ɗauke bakinka daga asalin yadda yake. Kada kuma har yanzu mutum ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Hadha khata aidan. A'a, yanda asali kake haka zaka bari. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, wa min ba'd. Kada mutum ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, wa min ba'd. Kada ya ce wa min ba'd, wa min ba'd. Hada ashal wa huwa al-asl. Shi yafi sauƙi kuma shi ne abin da yafi dacewa. A Dr. Ayman Rushdi Suwaid yana cewa shekara 20 yana bincike akan alqalbu, hal yuqra'u bin tibaqi shafataini aw bin fitahihima, shin rufe baki yake ko budewa? Ya tabbata masa shekara 20 yana bincike, ya tabbata rufewa ake ba budewa ake ba. Kuma yana nan yanzu haka yana darasi a Ikra alal hawa'i mubasharatan, kullun safiya zaka samu da ke Jidda. To kenan kaga al'asulu shine za a yi mai za a rufe baki. Domin yanzu ko a gwaji in ka ce an bani, bari gama da abin da ka fi so, an bani kuɗi, ba wanda yake cewa an bani kuɗi, an bani kuɗi, an bani kuɗi, ce an bani. Shi haza huwa al'asulu, an bani zaka ce, ba mai cewa an bani. Ko kana duba baki zaka faɗi wannan, ba a faɗi. Na biyu, wannan mun kawo da nunu saki na ke wa shajaratan takhruju min turi sayna tanbutu bid-duhn, tambutu bid-duhn. Shi ma haka, tambutu bid-duhn. Kenan kada mutum ya ce tambutu, ya bata. Kada ya ce tambutu, ya bata. Kada ya ce tambutu, kada kuma ya ce tambutu, tambutu biduhun. Kenan shi ma in za a kowa yara za a rubuta sai a yi haka, tam butu, tam butu. Wa shajaratan takhruju, in mutum ya kan tambutu, tambutu, kaga kenan an rufe baki, wanda shine yadda ake karantawa. Kenan nan ma sai ka ce annun as-sakina hukmuha al-iqlab li'tiyani al-ba ba'daha, wal ba'u huwa harfu qalbin, wal ba'u huwa harfu qalbin, domin alqalbu laysa lahu harfun illa alba, idan wal ba'u huwa harfu qalbin. Gane ko? Wannan nunu sakina. Sai tanwini, shi ma sai ka ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun bukmun, summun bukmun, summun bukmun. Kenan shi ma in za a rubuta sai a ce summun, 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 summun. Mun gane ko? Kenan in aka haɗa shi kaga summun bukmun, summun bukmun, haka zai zama an karanta shi. Kada mutum ya ce to ganin lokacin da aka ɗiba wa shirin ya riga ya gabato, na tafi bi hadal qadri insha Allah, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.